Malam, wannan ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan malam. Yace akramakallahu, a cikin Muwatta Malik an ce haddasani Yahaya, shin wane ne Yahaya? Shin shi Yahayan shi ne yake rubuta wa Imamu Malik hadisi koko Imamu Malik yake rubutawa? Yace saboda na ji wani malami yana cewa akwai Muwatta ruwayoyi daban-daban. Yace ina neman amsa wannan tambayoyi. Yace Allah ya saka malam da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In Malik ya ce hadda, in a cikin Muwatta aka ce haddathani Yahya, ba wani littafi sai yana da sanadi. Ko Qur'anin nan da muke da shi yana da sanadi. Ba ku ja cewa riwayat Asim ko riwayat Quraish ko abin nan Hafs da sauransu. To Muwatta tana da sanadi ta ma. Wannan riwayat Yahya ita ce mu'tamada, aka fi itimadi akan ta akan Muhammad bin Hassan da sauransu. Shi kuma ɗan shi ya rawaito daga Yahya Abdullahi. So kun ga kenan abin da muke karantawa abu ne wanda yake yana da sanadin shi, riwayoyi ne wanda Muwatta tana da su da yawa, amma al-mu'tamad na ƙarshe wanda an san Malik ya tafi akan shi shine aka fi dogara ta wannan riwaya ta Yahya. Domin Muwatta an ce da babban littafi ne, hadisai da yawa a ciki. Malik kowane shekara 40 yana tantance su, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa. Duk hadisi da ya shakka cikin shi sai ya cire shi. Duk hadisi da ya ga ya yi karo ko da ba da nassin Qur'ani ba, ruhin Qur'ani ya yi zahirin Qur'ani, domin zahiri yana da bambanci da nassi, sai ya cire shi. Har suna mubalagan cewa suna tsoro da Malik ya rayu, suna tsorata da Malik ya ƙara rayuwa kila la azhabaha kulluha, da suna tsoron da ya cire wani hadisan dukansu. Wannan mubalaga ne don yadda Muwatta take. Saboda kai wanka ga hadis rawahu Bukhari, rawahu Muslim, rawahu wannan, sai ka zo baka gan shi a Muwatta ba, wannan hadis yana da illa ghamida, a ɓoye take. Shi Malik adraka ya gane ta, amma su da yake sun zo bayan shi ba su gane ta ba, kuma ya inganta a sharaɗinsu. Shin ana yi aiki da shi? Ana iya aiki da shi in ya zama bai karo da ka'ida ba, in bai karo da Qur'ani ba. Bari in ba ku misali. Yau in nan ka duba intanet ana rikici game da Isa ɗan Maryam. Kirista sun ruɗe, musulmai ma sun ne sun ruɗe ko? Isan nan zai dawo ko ba zai dawo ba? Amma a tambaye ku, wani manzo ne zai dawo bayan khatamin nabiyyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la nabiyya me ba'di, ba wani annabin da zai dawo bayana. Shin dawowan Isa alaihi salam a wannan duniyar nan da muke ciki al'amari ne na wasa? Eh? Al'amarin wasa ne? To in ka duba Muwatta,
Saurara.
Malik bin Anas dan Madina, malamin Madina, wanda ya daɗe ma ilimin malaman Madina, wanda Abu Hurairah bana cikin su, ba za a ce bai san wannan hadisan ba, ba za a ce ba, amma ya kiraito su. Kai ka ce ma bai san su ba a Madina a wannan zamani, a ce ma ba a san su ba, shi ma wata illa ce qadiha, illa ce. To kaga yanda Allah ya tsare Malik da faɗawa duk wani abu da za a zo a rikici gaba. Saboda ka wurin shi an ruwaito kuma a Utbiyya, mustakhraja Utbiyya, nassi fatawa yace Isa ya mutu yana da shekara 30. Ba ruwaya bace ba ne, fatawa ce, yace Isa ya mutu.
Saboda haka ba za a yi shari'a da Isa ba tsakanin shi da ahlul kitab sai a gaban Allah yaushe? Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Abin da ya kawo wannan shine ƙara tabbatar muku cewa Malik ya tantance littafin shin nan, ya yi amfani da Kur'ani, ya yi amfani da sunna. Saboda haka duk inda ya ga alamun karo da wani abu na ayoyin nan, Kur'ani kunshe yake da dubban hukunce-hukunce suna nan cikin wasu suke. Akwai wayansu kamar Allah ya ce warasikhuna fil ilm, akwai wanda Allah ya ba su me tabbatarwa a ilimi, za su hango kamar da ake cewa dattijo zai hango abin da me
yaro bai hango ba.
To wurin ilimi su Malik dattijai ne, sauran da ke bayan su kamar yara ne. Kun fahimta? Kun fahimta? Saboda haka sai da suka tsaya suka tantance wannan hadisan gaba ɗaya kakaf, wanda yake ya dace da ruhi, ya dace da wani abu na Qur'ani, suka tabbatar da shi. To shin wannan ya nuna cewa wayannan hadisan wayanda suka ruwaito ba aiki da su? Ana aiki da su, amma me ba su isa ƙarfin su su rusa wata fatawa da magabatanmu suka tafi a kai ba. Bai yiwa yanzu shekara 1400 ka zo da wani hadisi ka inganta shi, ka zo ka rusa abin da magabatanmu suka tafi a kai, bai yiwa. Ko bai yiwa yanzu Malik rahmatullahi alaihi ko radiyallahu anhu, an tambaye shi game da limancin mace. Ina kawo muku wannan don ya zama misali ya bayyana. Yace mace ba ta limanci, ba ta limancin maza, kuma ba ta limancin me mata. Magana ɗaya. Kuma ya rawaito hadis na Zakwan, yana cikin bayin Aisha, a Ramadan yakan yi sallah tana bin shi Aisha. Saboda haka in har akwai limancin mace, wace mace ce ya kamata ta jagoranci mata? Aisha, domin ta fi ilimi duka. Don wani lokacin sahabai na musu mai wurin take zuwa ta warware. Ya ce mata ba sa limanci. Kaga wannan shine ilimin Madina. To Shafi'i wanda ke a wurin Malik yaro ne, yaro fa sosai, sabi ya zo mai karatu, ya ce mace in za ta yi limanci to ta yi tsakiyar mata. Ahmad ma ya ce ta yi tsakiyar mata. Me yasa? Ga hadis Ummu Waraka da wani hadis wanda suka inganta. Kun ga nan darajar su ta ilimi da ihtikakin su da sunna wadda ke an gaje ta a Madina bai kai Malik ba. To nan baka iya hujja da hadisin Ahmad ka ce za ka rusa sunna da ta tabbata a Madina, domin sunnan nan ta fi hadisin Ahmad mai ƙarfi, ta fi hadisin da Shafi zai yi amfani. Ina magana maka manyan malaman mazhab fa, balle ma a zo ƙasa ƙasa a fara su magana Ibn Taymiyyah, Ibn Qasim, Ibn Hajar, Ibn Abdul Barr, wayannan ba ma maganan su, balle su rusa maganan magabata. Domin me? In kun buɗe ƙofa suna rusawa, in kun buɗe ƙofa suna rusa, shikenan wani ma zai zo ya rusa nasu, har a zo gashi mutane su zo su ma su ce hum rijal wa nahnu ne rijal. Sannan kuma in kun lura wani abu, a sufaye zaka ga sun ɗauko magana Ibn Taymiyyah wani lokaci inda ya musu daɗi ko sai kaga suna kafa hujja da shi, ko inda bai musu daɗi ba kuma su me su kauce, domin sun san mu a wurin kamar Ibn Taymiyyah shine iyakan ƙololin hujjanmu. Wannan babban kuskure ne. Ahlus sunna wal jama'a, Ibn Taymiyyah ba shine ƙololin ilimin su ba, ba shine ƙololin hujjarsu ba.
A imma su ne kololin ilminsu. Misali, Ibn Taymiyyah cikin maganganun da yake yana yin mujalladat, kuma zaka gane daga rubutun shi yana da magana sosai. Daga rubutun shi itnab, itnab ake nufi kai ta maimaita abu kai ta kan shi yasa hatta min hajji sunna ma an ga ya ruwaita wayansu suka sai da suka takaita shi, yana da itnabi. Sai cikin maganganun shi sai yana ganin wanda suke maulidi inda da niyyar suna son manzo ne kad zai yi a ba su ladan wannan son da suke yi, amma kuma bid'a ce. Eh? Kun ga nan sai su amfani da wannan sai to Ibn Taymiyyah ma yadda da maulidi. Ta Ibn Taymiyyah yana da itnab, yana da maganganu fatowi iri-iri wanda ba dole ba ne a tafi da shi, la yu'awwal alaihi. Amma zaka ce mun me Abu Hanifa ya ce game da yin maulid, me Malik ya ce game da yin maulid, me Shafi'i ya ce ko Ahmad ya ce game da maulid, ba su san shi ba. Eh? Domin nan ne kololin me hujjan mu, ba Ibn Taymiyyah ba. Saboda haka inda Ibn Taymiyyah ya dace da su, walillahi alhamd, sai mu riƙe, kuma 90% ya dace da su. Amma akwai wurare da bai dace da su ba. Kuma misali, a cikin fatawinsa da yake yana cewa mace wanda lokaci ya ƙware mata tana cikin haila za ta iya yin tawafil ifada da hailanta. Yu'raj alaihi, wani zai bi shi? To ba zai bi shi ba. Wanda kaka kamo wani Ibn Taymiyyah ya ce. Malam ki bani labari, wani bawan Allah, Allah zai cikin malaman nan namu. An zo ana ma malamai bita, ana ma malamai bita, shi ma ke ba da, shi ke ba labari. Yace yadda malam ya miki usulubin gyara shi. Ana ma alhazai bita, malam shi ma ya zo. Sai tashi na bayani, sai ya ce an samu Ibn Taymiyyah ya ce ɗaya daga cikin kumata in lokaci ya ƙure ga jirgin ki zai tashi kuma baki yi dawafil ifada ba, kuma ga haila ya zo miki, ba komai, ki yi kunzugu ki tsaure kanki ki je ki dawafil ifada ya ishe ki. Yace bayan an tsare sai malam ya jawo shi gefe, yace ka ban ma mutane fatawa da abin da ba sani ba. Ka bar ma mutane fatawa da abin da ba sani ba. Kaga ba komai ka karanta ba na wayannan malamai za ka ɗauko kai fatawa da su, ba hujja ba ne a komai. Mu ƙololin hujjan mu su ne a imma, mu kuma ƙasan nan cikin a imma ba muke bi. Wala yuhtaju bi imam ala imam. Ba za ka kawo maganan Shafi'i ka ce za ka goge maganan Malik ba, ko maganan Ahmad ka goge maganan, ba hujja tsakanin su. Abinda muka sani bayan wasiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Madina kanta, hatta su sahaban ya ce musu za su zo ran da za su fita daga Madina, da sun san Madina ta fi musu alheri da ba su fita ba. Shi yasa wani suke baya lokacin da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ji kanshi, abun nan cewa da aka bashi khilafa da ya zo na Madina, kada ya fita ya ce zai yaki wa Muawiya a Sham, kada ya fita ya ce zai yaki mutane a Basra, da ya zo na Madina da abubuwa sun tafi mishi lafiya lau. Sai amma ya fita daga Madina, dawo da bai ba kenan. Yau duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda aka yi masallaci an yi qubba an sa shi cikin kabari ana tawafi ana shafa kamar Ali bin Abi Talib cikin sahabbai. Kaga dai Abubakar kabarin shi na kusa da wa? Yana nan kusa da sahibin shi. Umar na ukun su yana ina? Yana kusa da Abubakar. Wannan kaɗai ba ya nuna yarda Allah ba? Aisha radiyallahu anhu wurinta ne, radiyallahu anha wurinta ne, ga mijinta ga ubanta ga wurinta ko? Saboda haka lokacin da Umar aka saka mai wuƙa ajali ya zo mishi, sai ta ce, sai ce a ji a tambaye ta, shi yana son a sa shi kusa da abokansa.
Sai ta ce ta yarda, da ta ajiye shi, ta ce da ta ajiye shi don kanta, amma tun da ya nema ita aje a haɗa ta da sauran sahabiyat wa matan Annabi, ummahatul mu'minin, a Baƙi. Amma Umar ya ce to ran da na mutu ku sake tambayanta, zai yanzu ta yarda ne don ta ga matsayina. Kuma da ya rasu ɗin aka sake ce a sa shi ita a ji a sa ta tare da mai yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Don wuri ne, waye zai ban wannan wurin haƙƙin shi in ba imani ba? Kuma ta san matsayin Umar. Aka burne shi su uku suna nan salimin a wurin. Kuma wanda ya je masallacin Annabi yana wani leke-leke tsakanin shi da kabarin Annabi bango uku. Kai kana wani shafe-shafe, kana shafan karafunan Turkawa. Usman bin Affan yana ina? Baƙi. Malik bin Anas yana ina? Baƙi. Duk sahaban da suka mutu suna ina? Suna Baƙi. Duk Allah tsare su. Amma yau in ka ji Najaf, inda kabarin Ali bin Abi Talib, domin Abu Lu'lu'a ne kashe shi, ne sunan Abdurrahman bin Muljam ko ya kashe shi nan, suka burne shi nan, kabarin yau yu'badu. Kusan Isa fa, Isa bin Maryam, Allah zai mace mashi ran tashin kiyama: anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Isa Allah sai ya tsayar da shi me in ka yadda aka bautawa kabari ranar da kana neman kawai ka wuce ba hisabi, in ka yadda mutane suka bauta maka to ka shiga uku. Sai da Zainab ka gaya mata kabari Hussein an ɗauko kan shi an kai shi. Wani sun ce in ka je Misra, Masjid Hussein, za ka ga shi ma sai ƙubba, manya-manyan malamai da jarin hula a zahira suna abin nan, suna tawafi wurin, suna shafe-shafe, suna tarin ko tabarru, manya-manyan malamai fa. To ko daga kabari ma za ka fara gane bambancin mutane, ko daga kabari. Sannan kuma yadda aka ce ba a son a yinka gane kabarurruka, shi sa in ka je kabarin Usman ba mu iya gane shi, babban mutum ne fa. Kabarin Malik, kabarin wannan duk ba iya gane su. To ku duba zuwa wannan zamani, Muhammad bin Abdul Wahhab da ya tsaya tsayin dukka, duk cikin malaman duniya ƙarni na 12 ba wanda ya fito ya tsaya tsayin daka kawai sai an bauta wa Allah shi kaɗai, sai Muhammad bin Abdul Wahhab. Kuma Allah ya bashi nasara. Yau ɗin nan kace ina kabarin Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya an ɓoye, don ma ku je ku fara ne bauta. Lokacin da Fahad ya rasu, da wannan Abdullah sarkin Makka ya rasu, kun san a makabartan Riyadh, lokacin da Abdullah shine na ƙarshe da ya rasu, ku makabartan Riyadh kun san ana rame, in wani ya fito a rufe, wani ya fito a rufe. Da sarki Abdullah ya rasu, ramin da aka yi na jiran waye zai sake mutuwa, nan ne aka je aka me na aka rufe shi kaman me, kaman kowa. Shi sa wani Amerika da ya ji labarin ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, wani ya musulunta. In ba wahabiyanci ba, yaushe wannan zai faru? Shi yasa nake muku tsoro wallahi, in kun ji mutum na sukan Abdul Wahab ko yana sukan wahabiyanci, ina mishi tsoro mushriki ne. Domin wahabiyancin nan shine tsintsan tauhidi. Saboda haka wanda ka je yana sukanta ko yana shagube ko da yaya, to mushriki ne. An hana shi bauta wa kabari, an hana shi tabarruki da wani abu, an hana shi bin aljannu.
Kun fahimta? Allah shirya da mu.
Dala a yi haƙuri, wannan tambayar nesa take.